Ce ka zo Kano wa'azi ne. A Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 25 na kafa kwamitin da'awa, mutum dubu kusan takwas ne suka karɓa addinin Musulunci. Kuna ganin tafsiri na. A Gombe akwai maguzawa, akwai Kiristoci. Me sai za ka tsallako ka zo Kano? Ai ta aka ka fara da gida. Ni na je na kafa kwamitin da'awa a Gombe shekara 25 yau. In ba lokacin corona ban taɓa fashin zuwa Gombe ba. Kuma ba sai mun fita ba, duk garuruwan nan na Gombe da ban shiga ba. Duk wani gari da zaka faɗa a Gombe, in ka faɗi Filiya, na taɓa zuwa Filiya, ƙarshen dutse, dutsen da ya fi kilomita 1000. In ka ce Tula, na je Tula, cikin wannan dutsen na shiga. Na je Billiri, na je Kaltungo, na je Zumbuk inda Turawa suka fara zama suka kafa addinin Kiristanci a jihar Gombe. Na je tsohon cocin da Turawa suka kafa a Zumbuk. To ka ce Kano ka zo ka musuluntar da mutane. Ya mutane za su yadda da kai? Inda ka fito an fi buƙatar a musuluntar da mutane, inda ka fito an fi buƙatar da'awa, inda ka fito an fi buƙatar karatu. Shi yasa intelligent ne waɗannan 'yan da kake gani, ba sa karkaru bane, suna da ilimi, suna da basira. Saboda ba za su bari ka ganni ba a karama kalla, za su bari ka ganni ba, saboda su ma za su jefa rayuwarsu cikin risk. Ni ina cikin ofis ina musu aiki, su kuma su bari wani ba san shi bai shigo. Ko sun ce min ma wane ya zo, ai ban san ka ba. A ce min wane ya zo, sunansa kaza, soja ne, mukaminsa kaza kaza, to zan baka ka shigo? Saboda da kace soja ne daiwa ƙarya kake, da kace musuluncin ƙarya kai, kace kai musulmi ne ma yanzu zaka iya yin ƙaryar musulunci, balle ƙaryar soja, balle ƙaryar ka zo wani ƙauye ka musuluntar da mutane. Dole na gurin yan hizba ba sabawa bane, mun saba ganin wannan. So da akwai waɗanda kawai ƙofa suke nema su faɗa abin da suke so su faɗa. Wannan ababun nasiha ne, kowa ya tsaya kan aikinsa. Ka tsaya tun da ka ce kai soja ne, ka tafi ka nuna jarumta, ka nuna inda ake buƙatar soja yi. Amma yau ka zagi malam wani, ka zagi wanda ya turo min kilif ɗinsa ma, ta yi masu cewa Fafaroma, masu zagin Fafaroma, masu cewa kaza, ba su kyauta ba. Wanda wannan aƙida ce jahilin musulmi wanda bai iya karanta Fatiha ba, amma ya yarda Allah ɗaya ne, ba shi da mata, ba shi da kishiya, ya fi Fafaroman da ya kirkin duniya. Wannan aƙida ce, aƙida ma sai ka je ka gyara aƙidar. Saboda haka da Allah a dinga yin abubuwa da hankali da basira. Saboda wani ne ya matsa, naga wani babban mutum ne, wani sarki ne, mun daɗe wani shekara 25, shi ya turo min abin, naga ya damu. Amma ni komai damuwa ni fa bana jin ta. Ba maganar da ban ji ba wannan kunnan. In akwai kamusin zagi, wallahi na ji shi har ƙarshe, daga A zuwa Z. A zage mu, a ce mana kafirai, ce mana fasikai, tun ana zagi maka kuma zagin iyayenmu. Kowa duk waɗanda suke fage, duk wanda ya shekara 60 70 a fage ya san mahaifina babban malami ne, mai wa'azi, mai karantarwa, yana da majalisi a fage. Ga su waɗannan duk sun sani, ba wanda bai san majalisin Malam Ibrahim mai tafsiri ba, wanda yake a layin zakara mai neman suna. Tun zamanin tura na ga takardunsa na 1960 yana tafsiri, duk Alhamis da Litinin sai ya yi tafsiri, kuma tela ne, akwai shagonsa da yake ɗinki. Amma shi ma an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura masa saboda ni.